Sosai suka yi kyau saboda yanzu Malam Hashim ba fita yake ba, kullum yana waje ɗaya a zaune ga cima mai kyau da Ziyad ke kawo musu, shi ya sa haskensa ya sake fitowa kyansa ya ƙaru. Haka Ziyad ya kuma ba wa Gwaggo Larai amanar Malam Hashim a kan su kula da shi. Daga haka ya taho gida duk yana jin rashin daɗi tare da kewar Baba. Kiya tun sanda ta bar gida ta shiga tasha ta hau motar garinsu. Ko da suka isa iyakar inda ake sauke mutane haka ta nausa ta yi cikin dawa ta fara tafiya. Sai da rana ta faɗi dare ya yi ta tsaya a cikin dajin ta yada zangon ta ƙasan bishiyar wani mangwaro. Yunwa take ji, don haka tuni ta fara tsinko mangwaron tana sha har ta ƙoshi. Taimama ta yi ta shimfiɗa ɗankwalinta ta yi sallah sannan ta kwanta a wajen. Bacci ne ya gaba da ita, a cikin baccin ta yi mafarki da Abi ɗinta. Gefen Abi ta ga Ziyad riƙe da hannunsa suna mata murmushi. Da sauri ta ce, "Abi dama kana tare da rayuwa biyu na shi ne baka ɗauke ni mun tafi tare ba?" Murmushi kawai Abi yake mata ba tare da ya ce komai ba. Ziyad ne ya matso kusa da inda take ya ce, "Abi ɗina ne ni ma kuma na ɗauke sa ne saboda ina son sa, ba na so ya sake min nisa." Ɓata fuska Kiya ta yi sannan ta ce, "To in ka ɗauke sa mu kuma fa ni da Ammi da Hammad?" Ziyad zai yi magana kenan ta ji an ƙwalla ƙara, a firgice ta tashi daga baccin da take yi. Gudu ta ji ana yi a cikin dajin sannan ta ji muryar mace tana ihun neman taimako. Da sauri Kiya ta miƙe tare da laɓewa jikin bishiyar tana leƙen inda take jin wannan ihun. Jin an tunkaro wajen da take ya sa ta cire hijab ɗinta ta fara gyara tsayuwarta. Take tsohon tsuminta ya fara tashi, ta fara jin ta kamar a filin farauta. Ai kuwa wata babbar mace ta gani ta zo jikin bishiyar tana laɓewa tana yin haki. Kiya da ta ga matar tamkar ba ta ganta ba sai ta yi shiru don gudun kar ta tsorata matar. Ta yi wani ihu har waɗanda suka biyo ta su ji. Wasu ƙarfafan maza ne suka ƙaraso wajen suna famar haki tare da dube-dube. Wajen yana da duhu, amma Kiya komai ake tana ganin su, su kuma ba su ganta ba. Wani daga ciki ya ce, "Oga, wannan matar ba za ta wuce wajen nan ba." Wanda aka kira da Oga ya ce, "Ai dole mu nemo ta duk inda take. Yanzu in muka bari ta tsere mana ai mun shiga uku da bala'in wannan hajiyar." Ɗaya daga ciki ya ce, "Sama da shekara 17 muna tsare da ita, tun farko nake ta cewa a kashe ta amma kuka ce tana ɗebe muku kewa. Ai ga shi yanzu za ta buɗe aiki." Ogan nasu ya ce, "Da Allah rufe mana baki, to ita wacce ta ba mu aikin ai cewa ta yi a tsare ta kawai, kar a kashe ta. Kuma ka san kowanne wata tana turo mana kuɗaɗen kashewarmu, to me zai dame mu?" Duk wannan maganar a kunnen Kiya. Mamaki ne ya cika ta jin suna ambatar shekara 17 suna tsare da ita. Ƙarar matar suka ji da alamar wani abu ne ya cije ta shi ne kuma sanadin fallasa wajen da ta ɓoye ɗin. Ai kuwa tuni suka cafko ta tare da cewa, "Kin gama gudun naki kenan, har mu za ki gaya wa gudu cikin daji, lallai ke ɗin ba ki san mu su waye ba." Kuka take tana magiyar su ƙyale ta, amma suka fara jan ta suna ƙoƙarin barin wajen da ita. Kiya cike da zafin nama ta yo kansu ta fara ba su kashi. Ai kuwa kafin wasu mintuna tuni ta baje su a ƙasa. Kowanne sai nishi yake tare da neman taimako. Matar da take riƙe da ƙafarta da alama abin da ya cije ta a wajen yake tuni ta fara shirin faɗuwa. Da sauri Kiya ta riƙe ta ta faɗo jikinta. Ƙafarta ta riƙo ta ciro ganyen mangwaron da suke ta fara shafa mata a wajen. Ai kuwa sai ga shi ta farka tare da kafa Kiya da idanuwa tana kallon ta. Miƙewa ta yi tana cewa, "Kiya, na gode da taimako, Allah ya yi miki albarka. Don Allah ki taimaka ki tafi da ni duk inda kike, kar ki bar ni a nan wajen." Kiya ta kalle ta sannan ta ce, "Zan shiga daji ne, kar ki gaji da tafiya." "Wallahi ba zan gaji ba, ni dai ki tafi da ni ko ina za ki." Kiya ba ta ce komai ba ta ɗauko hijab ɗinta ta miƙa mata ta ce ta sa, ita kuma ta yafa ɗankwalinta suka nausa cikin jejin. Ziyad tuni jirginsu ya ɗau hanyar Cairo. Fadila sai kwanto masa take a jiki tamkar wasu ma'aurata, shi kuwa sai ture ta yake yana tsaki. Hajiya Aisha kuwa kusan kullum sai ta je gidan su Kiya ko ganin ta dawo amma shiru. Ai kuwa Malam Hashim yanzu shi da Baba Mai Gadi kullum tare suke tahowa ƙofar gidan su Ziyad. Duk wucewar da Hajiya Aisha take bata taɓa kula da shi ba saboda yawanci ba a natse take ba. Ranar da Alhaji Ali zai dawo duk cikin gidan kowa sai murna yake saboda sun san shi da kyauta. Hajiya Aisha kuwa tuni an shirya cikin shiga ta alfarma, sai kai kawo take tana ba wa masu aiki umarni. Kiya ba su isa garinsu ba sai washegari. Suna isowa arnan dajin nan suka yo kansu da kibiyu za su fara harbin su. Da sauri Kiya ta yi musu inkiyar da suka saba yi lokacin da take tare da su. Ai kuwa suna jin haka duk suka zubar da kifiyoyi suka nufo ta da gudu suna murna. Kafin ta ankare tuni sun ɗaga ta sama tare da sa ta a kan kafaɗar ogansu suna waƙa da yarensu cike da murna. Alhaji Ali na isowa ya shiga cikin falonsa.
Hajiya Aisha sai murmushi take don gaskiya ta yi kewar mijin nata sosai. Sai bayan ya yi wanka ya ci abinci ya huta sannan 'yan aikin gida suke shigowa yi masa sannu da zuwa. Yau ma kamar koyaushe, tuni suka fara shigowa don yi wa ubangidan nasu sannu da zuwa. Cikin waɗanda suka taho har da Baba Mai Gadi da Malam Hashim tunda suna tare. Suna shigowa suka zauna cike da girmamawa suna gaisawa da Alhaji Ali. Bayan sun gama gaisawa, Alhaji Ali ya dubi kowannensu sannan idanuwansa suka sauka a kan Malam Hashim. Lokacin Hajiya Aisha tana danna waya don ita ko gaisuwar tasu ba ta amsa ba. Cikin sauri Alhaji Ali ya ce, "Wannan kamar Malam Hashim abokina na garin Ƙiru." Ai tuni Hajiya Aisha ta ɗago jin mijinta ya ambaci sunan Malam Hashim da kuma sunan garin da ba za ta manta da shi ba. Shi ma Malam Hashim jin an ambaci sunansa ya sa ya ɗago da idanuwansa, ai kuwa take ya yi tozali da Alhaji Ali. Sai kuma ya fara jin komai yana dawo masa, take shi ma ya gane Alhaji Ali. Da sauri ya nuna sa yana cewa, "Alhajin Allah ni ne, ashe da rabon zan sake ganin ka." Alhaji Ali cike da jin daɗin ganin Malam Hashim wanda yake jin sa tamkar ɗan uwansa. Babu irin neman da bai yi wa Malam Hashim ba, tun lokacin da aka ce an kai musu hari. Nan Alhaji Ali ya sallami kowa ya rage daga shi sai Malam Hashim da Hajiya Aisha, wacce ta daskare a zaune. Don tana kallon Malam Hashim take ta ga fuskar Ziyad sak babu abin da ya raba su. Tuni jikinta ya shiga rawa. Alhaji Ali yana ta ce mata, "Hajiya Aisha ba ki gane shi ba ne wai?" Hajiya Aisha da ta fita hayyacinta ba ta san me Alhaji Ali ma yake ce mata ba. Sai da ya dube ta ya ga kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta. Riƙo hannunta ya yi yana cewa, "Lafiya kuwa Hajiya, mai yake faruwa da ke?" Duban Malam Hashim ta yi, shi ma ya dube sa sai kuma ya ce wa Malam Hashim, "Malam Hashim, ka koma wajen mai gadin, an jima zan fito za mu yi magana." Malam Hashim na fita Hajiya Aisha ta kwanto jikinsa tana cewa, "Wannan mutumin ko kaɗan ba na son halakar ku da shi Alhaji, don Allah kar ka sake janyo mana shi cikin rayuwarmu." Alhaji Ali ya dube ta ya ce, "Wai me yasa har yanzu ba za ki gane wannan mutumin alkhairi ne a gare mu ba? Wallahi ban taɓa jin wanda jinina ya haɗu da shi sosai ba kamar wannan bawan Allah. Kuma ni ban ce miki lallai sai kun yi mu'amala da shi ba, ni dai ki bar ni na yi zumunci da shi." Yana cewa haka ya miƙe ya bar ta zaune a wajen. Hajiya Aisha tana ganin fitarsa ta yi saurin ɗaukar wayarta, ta danna kiran wayar su Bulbul, wanda ta sa su suka tsare mata wannan nas ɗin tun lokacin haihuwar su Ziyad. Bulbul yana ganin kiran Hajiya Aisha amma babu damar ya ɗaga. Dukan da Kiya ta yi masa sosai yake ji a cikin jikinsa. Dukkansu suna some a zube a wajen tamkar sun mutu. Bulbul ne kawai yake ɗan motsawa shi ma kuma ya kasa tashi. A nan suka kwana har washegari har kuma yanzu da ya ga kiran Hajiya Aisha. Ganin bai ɗauka ba ya sa hankalin Hajiya Aisha ya tashi. Tunda su Bulbul suke mata aiki ba ta rasa samun layinsu koyaushe suna ɗagawa. Amma yau ba su ɗaga ba ga shi ba ta san inda suke ba. Ta san dai suna can wani gari da suka ce mata a hanyar Jos. Kiya da ƙyar ta samu wannan arnan dajin suka sauke ta ƙasa. Nan suka fara kawo gaisuwa, duk da ita ma tana gaida wasu daga cikinsu. Ita kuwa Rabi kallon su kawai take tana mamakin me ya haɗa wannan kyakkyawar yarinyar kuma daga gani ma musulma ce da wannan arnan dajin. Nan suka yi musu shimfiɗa suka shiga kawo musu abubuwan ciye-ciye, wanda yawanci duk kayan cikin dajin ne da suke fita farautar su. Kiya nan ta tambaye su ko Abi ɗinta ya zo? Nan suka ce tun da suka tafi ba wanda ya sake zuwa sai wasu Fulani da suka yada zango a gabansu kaɗan. Nan Kiya ta ji hawaye ya cika mata idanuwanta. To ina Abi ɗinta ya tafi? Dukansu kallonta suke yi suna mamakin yanayin da suka ga ta koma. Nan suka nemi da ta faɗa musu wanne hali Abi ɗin nata ke ciki. Kiya ta shaida musu ba su gan shi ba a can sun ɗauka ma ko ya zo nan ne. Ai kuwa su ma sosai suka nuna damuwar rashin ganin Abi ɗin nata. Ɗaki ɗaya aka ware wa Rabi da Kiya suka shiga don hutawa. Kiya kwata-kwata ta kasa sukuni saboda rashin sanin inda za ta nufa don nemo mahaifin nata. Rabi tana ta kallon Kiya wacce duk minti take sharar hawayen idanuwanta. Rabi ta ce, "Ki yi shiru yarinya, insha Allah za ki gansa, ki yi addu'a." Kiya ta goge hawayenta sannan ta kalli Rabi ta ce, "Baba, ina son sanin daga ina kike kuma me yasa wannan mutanen suke bin ki haka?" Baba Rabi ta kalli Kiya sannan ta saka kuka mai cin rai, kana ganin ta ka san akwai abin da ta tuna. Kiya zuba mata idanuwa ta tana kallon ta ba tare da ta ce mata komai ba. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta ce, "Babu wani abu mai daɗi a cikin rayuwata yarinya. Ni nan da kike gani na aikata ba daidai ba.
Nan Baba Rabi ta shiga ba wa Kiya labarin komai da ya faru da ita tun daga biye wa son abin duniya ta yadda aka yi musanyen jarirai har yacce ta kai daga ƙarshe Hajiya Aisha ta sa aka tsare ta, duk da masu gadin nata sun ce kashe ta aka ce su yi, amma suka ƙyale ta. Sannan ta ɗora da cewa, tun daga nan suke ba ni azaba don kusan kullum sai sun yi amfani da ni su duka, sun maida ni sai ka ce wata matarsu. A haka nake zaune a tsawon wannan shekarun. Jiya da yamma, sun fita yawo ni kuma na samu na gudu. Ina cikin gudu na haɗu da su sun dawo shi ne har Allah ya sa na yo wannan dajin suna bi na har kika cece ni. Hawayen da ke zuba daga idanuwanta ta goge sannan ta kalli Kiya ta ci gaba da magana. A yanzu ba ni da buri sai na ganin wannan bayan Allahn da na musanya musu da 'yar gidan shaiɗaniyar matar nan in nemi gafararsu tare da shaida musu gaskiya. Kiya ta kalle ta sannan ta ce, ki yi shiru insha Allah za ki gansu kuma za su yafe miki. Sai dai ki yi ta istighfari a kan Allah ya yafe miki abin da kika aikata. Baba Rabi ta ce, insha Allah zan yi. Ina so ki taya ni da addu'ar Allah ya nuna min wannan bayan Allah. Kiya ta ce, insha Allah zan taya ki da addu'a. Ni ma ki taya ni Allah ya sa na ga Abi ɗina. Sannan ina so in sanar da ke kwana 2 zan yi a nan zan wuce don neman inda mahaifina yake. Baba Rabi ta ce, don Allah yarinya kar ki tafi ki bar ni, ina son mu tafi tare ba zan iya zama a nan ba. Kiya ta ce, za ki iya yawo a daji, kin san ni na saba kuma na yi rayuwa a cikin daji. Baba Rabi ta ce, zan iya, ni dai fata na kawai ki tafi da ni. Kiya ta ce, shi kenan, ki shirya nan da kwana 2 za mu wuce. Tun da su Ziyad suka koma Cairo kullum cikin busy yake na karatu, sai dare yake samun kansa, kuma yana dawowa zai kulle ko'ina na cikin gidansa ya kwanta bacci. Yau ma kamar kullum ya dawo a gajiye ya kulle ko'ina bayan ya fito daga wanka. Wayarsa ya ɗauko ya shiga kiran Baba mai gadi don yana son su yi hira da Baba. Yana ɗagawa ya shaida masa yana wajen gadi amma ya kira wayar Gwaggo Larai, dama shi ne duk ya siya musu wayar. Kafin ya koma ya sa musu layuka tare da ɗaukar lambobinsu don jin yacce suke a koda yaushe. Yana kiran ta kuwa ta ɗauka suka gaisa nan ya ce ta ba wa Baba. Ai kuwa ta je ta kai masa duk da Malam Hashim ba wata magana yake ba amma in dai ya ji muryar Ziyad har dariya yake. Ai kuwa yau ma kamar kullum Ziyad sai hira yake wa Malam Hashim, shi kuwa sai dariya yake yi. Haka suka daɗe har barci ya fara kama Ziyad ɗin ya masa sallama ya kashe wayar. Fadila da ke cikin kwabar kayan Ziyad a ɓoye tana jin Ziyad ya fara bacci ta fito. Tana fitowa ta gansa daga shi sai gajeren wando da singlet yana ta barcinsa. Ai kuwa ta ɗago wata hoda ta kuma fesa masa a fuska. Kayan jikinsa ta cire masa sannan ita ma ta cire nata. To tuni ta susuce wajen kallon halittar Ziyad. Wasa ta fara masa al'aurarsa tamkar wata mayya tana wani zabure-zabure. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.